Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Sheikh wato Ahmed Ago yana nan tare da mu a wannan lokaci. Zai muna wani guntun bayani yanzu nan, sa'annan gobe in Allah ya kai mu a ranar Litinin kenan, gobe 8 p.m., ƙarfe 8 agogo na Nigeria da kuma wato Niger. Agogo na Ghana 7 p.m., ƙarfe 7 GMT kenan, ya zo ya muna cikakken bayani. Akwai waɗanda suke tambaya wai me yasa malumma ke bayani suke ce wai an yi maka azaban cikin kabari, wato tambayoyi cikin kabari in ka bar duniya. In ka amsa tambayoyin nan daidai wato shi a bar ka kwanta lafiya, sa'annan ka je ka yi tafiya kan siratin nan, wurin nan kuma in ka pass sai ka ci gaba stage by stage, za ta yi maka tambayoyi kala-kala, sannan ka zo ka shiga aljanna ko wuta. Wasu suka tambaya suka ce wa me yasa cikin wato kabarin za a yi maka tambaya, a tambaye ka wane ne Allahnka, wane ne annabin da ka yarda da shi da sauransu, a kuma a biyo da tambayoyi kala-kala bayan shi kuma. Wai Ubangiji ai ya san wannan answers nan duka, me yasa za a yi haka? Da Shaika wato Ahmed Ago, ina ce ka doki abin magana ka ba mu na wani mintina 6, ya so gobe ka zo ka muna cikakken bayani. Bismillah Sheikh, kuma muna ce maka salamu alaikum Sheikh.
Masha Allah Sheikh. Sheikh.
Na'am. Mun samu wani, ina min Sheikh ya beat da okay Sheikh, ana ji mu, ana ji mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. To bro da Fu'ad, da fatan kuna lafiya, ya ibada, ya kwana biyu, kuma ya ƙoƙari. To Allah wa ta'ala ya sa albarka kuma ya bamu a dace da abin da yake so a nan duniya da kuma abin da yake so a lahira. A dangane ga wannan tambaya, tambaya ne mai mahimmanci, kuma amsansa amsa ne mai sauƙi ga wanda yake neman fahimta game da wannan al'amari na kabari da tambayan kabari da azaban kabari ko ni'ima da kuma abin da yake da alaka da ran tashi alkiyama na hisabi da siraɗi, kamar da na ji tambaya din. A hakikanin gaskiya, wato shi kabari wato wani marhala ne na farko da za a iya ma mutum azaba a ciki na wasu ayyukan da ya aikata tun a nan ya fara, wato a fara jijjiga shi na munanan ayyuka da yi, mai yiwuwa kaba'ira ne, mai yiwuwa shirka ne, mai yiwuwa wani abu ne makamancin haka, wanda wasu adadi na lokaci da Allah ya tsara za a yi mabijar masa da azaba na wannan miyagun abubuwan da ya aikata wanda ya cancanci a azabtar da shi a kabari kenan. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan bai da alaka da ya ansa tambaya ko bai amsa ba. Shi ansa tambaya daban, ayyukan da mutum kuma ya aikata na barna daban wanda za a yi masa azaba a kai, shi wannan daban. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan kenan. To amma haka kuma ɓangaren ni'ima, mutum zai iya amsa tambayoyinsa kuma yana da ayyuka nagari wanda za a yabe shi a kai, a yaba masa akan abin da ya aikata, kuma a bijiro musu da wasu, da bijiro masa da wasu ni'imomi wato daga wurin Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala, tun da rayuwa ne na barzakhu kuma al'amari ne na gaibu, don haka ba a iya cewa lallai ga kaifiyin yadda abin zai kasance. Wannan al'amari ne na Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala. An fahimta? Wannan shine marhala na farko a kabari. Don haka za a iya azabtar da mutum na wasu adadi na azaba gurgudun abin da Allah ya shar'anta ko kuma ya tabbatar a gare shi. Haka kuma ana iya a bijiro masa da ni'ima gurgudun abin da Allah ya tabbatar a gare shi na ni'ima. To wannan saboda wasu ayyuka na gari da ya aikata tun a kabari zai ga alaman wato ma'ana abin da ya aikata na gari. Haka kuma zai iya ga alama na abin da ya aikata na barna wanda zai ga Allah ya ga dama azabtar da shi akan haka. To shi kuma abin da ya shafi ranan kiyama, to shi kuma ranan kiyama kuma wannan hisabi ne ake yi. Za a zo ne da littafinka na abin da ka aikata a rayuwanka gaba ɗaya. An fahimci wannan da kyau ko? Gaba ɗayan abin da ka aikata ne za a binciko maka a ce to ga abin da ka aikata.
To idan Allah ya yassare abubuwa mafi yawa masu kyau shine abin da ka aikata na alkhairi, to kaga ya rinjaye abin da kai na kuskure, to wannan shi ka shiga aljanna da izinin Allah. Haka kuma idan aka zo a ayyukan da aikata na sabo su ne suka fi yawa sama da abin da kuma ka aikata na mai kyau, to wannan kuma to mai yiwa a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala saboda rahamansa ya cece ka, ko Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya cece ka saboda imaninka, saboda ƙarfin imaninka. Don haka mutane su fahimta, kasancewan ka mutu da imani, kana da imani, bai hana Allah ya ɗauki mataki na azabtar da kai akan abin da ka kuma aikata kana sane da gangan, kuma ka san laifi ne kuma kabira ne. Don haka ya kamata mu fahimci wannan. An fahimci wannan da kyau ko? Don haka bambanci tsakanin kabari da ran lahira shine ran lahira hisabi ne za a yi na gaba ɗayan rayuwanka, abin da ka aikata. To sannan kuma a kabari shi kuma wasu ayyuka ne miyagu da ka aikata wanda ya cancanci a azabtar da kai tun a nan kabari ɗin, wato a fara wato ma yi maka wasu azaba wanda Allah ya kaddara a gare ka, ko ni'ima wanda Allah ya kaddara a gare ka. To Allah ya sa muna cikin masu ni'ima. To amma lahira kuma hisabi ne gaba ɗayan aikin da ka aikata za ta tattaro gaba ɗaya, a ce nan kayi daidai, nan kayi kuskure, nan kayi daidai, nan kayi kuskure, shi a auna. To sannan kuma auna wa a ran tashi alkiyama hisabi ɗin nau'i nau'i ne wanda za mu zo mu yi magana a kansu insha Allah ta'ala. Dole a fayyace mutane don su fahimci yadda abubuwan yake. An fahimci wannan da kyau ko? Yawa. To sannan kuma sai a zo maganan siraɗi. An fahimci wannan da kyau ko? Sai a zo maganan siraɗi. To an zo maganan siraɗi, wannan kuma duk wanda ya tsallaka to shikenan, wato ma'ana ainihin aljanna ne. Da ka tsallaka shikenan shi ka dira aljanna. To Allah ya sa muna cikin haka. To a cikin wannan tafiyan kuma, a wannan tafiya na gurin tsallake siraɗin, a nan ne kuma ake samun jama'a, kowa da gurgudun abin da Allah ya kaddara zai wuce siraɗi. Amma dai hanya ne wanda kowa she ya bi ta nan, shi dai yanayin da kowa zai bi daban-daban da kowa, wato ma'ana da ɗan uwansa. Wani zai wuce a guje, wani zai wuce kaman walƙiya, wani zai wuce da rarrafe, wani zai wuce da kafansa, wani zai wuce yana ja da gindi, gurgudun wato ma'ana aikinsa. An gane? Gashi an sa ka wato ma'ana cikin aikinka ya yi kyau, ko kuma wato aikinka da aikinka na alkhairi da na barna wato ma'ana suna kunnin doki. To yanzu ana bukatan wato ma'ana ainihin ka shiga aljanna. To yaya za a yi? Kuma dole shi ka bi ta siraɗi. To a nan wurin bin siraɗi ɗin, to kaga komai na iya faruwa, amma dai za a cece ka bayan wato ma'ana wani abu ya faru nan abin da ba a so. To amma Allah ta'ala zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da rahamansa ya ceci bayinsa waɗanda gwargwadon laifin da suka aikata ya sa dole shin da wuta ya ɗan samu wani kaso daga gare su, ya ɗan wawushe su haka kaɗan saboda wani abin da suka aikata ya kamata a fara tsarkake su. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ceto da kuma abubuwa wanda za mu zo mu gan shi a gaba insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya kai mu gobe ranar Litinin ƙarfe 8 agogon Kamaru a Yaounde. Insha Allah ta'ala za mu gabatar da bayani a takaicin takaitawa ba tare da tsawaitawa ba, domin kowa ya fahimta insha Allah. To wannan shine sako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Live on Qibla FM. Gobe in Allah yadda, in an buga ƙarfe 8 na dare agogo Cameroon, Nigeria kenan. Cameroon, Nigeria. Agogon Ghana kuma ƙarfe 7 na dare GMT kenan. Until wani lokaci, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku salam.